Ka je ka tambayi dukkanin wani direban jirgin ƙasa da yake wucewa ta wannan titin. Da akwai wanda bai san Kawu Suri ba. Ka tambayi dukkanin masu gyaran titin jiragen ƙasa. Sama da shekaru 30 duk wani ofisin kwalakta da wani ofisin MLA da MRO da suke wannan yankin, babu inda Kawu Suri bai zagaya ba, ba wanda bai san shi ba. Ta ne za a kirawo Kawu Suri tsintacciya? Ka sani ba wai iya mutane kawai ba, hata da jiragen ƙasan da suke tuƙawa, idan da wanda yake jin maganarsa a cikin ku za su tabbatar muku da cewa sun san shi. Hakan me za ka kirawo gawarsa da tsintacciya? Ta ne za a kirawo gawarka da tsintacciya?
Wai me wannan hamagon yake yi ne? Ku bincika wa shi ku gani shin yana da ID card ma?
Kai! ID card ɗina? Ni kana nufin kenan cewa ba ni da ID card? Ni ne Peddi. Ka je ka tambaya, ni ne Peddi yallaɓai. In dai wasan cricket ne, a kaf yankin nan babu wanda ya kai ni iyawa. To wannan ID card kuma nake da buƙata.
Ku manta ma da wanda ya riga ya mutu. Kuma da kuke a rayan ku sani dole sai kun yi ID card tukun. Ta nan ne za a iya sanin ku su waye. Mahaukata marasa tunani gidadawan 'yan ƙauye. Mu ne na 62 a duniya. Wannan babban abin kunya ne.
Ministan wasanni na ƙasar India, wato Bishnu Kantiwari, ya bayyana rashin gamsuwarsa da ƙoƙarin da ƙasar India ta yi. Na taya mu murna yallaɓai, mun ciwo tagulla guda biyu.
Wannan abin kunya ne. Duniya ta juyo mana muna kan cin tagulla guda biyu. Duba matsayin ƙasar mu a jerin ƙasashe. Ƙasar da take da al'umma biliyan 1 da miliyan 300, amma ta ciyo tagulla biyu. Shin wannan ba wulakantar da kanmu ba ne? Idan ba a kawo mafitar wannan matsalar ba, to zan rufe hukumar wasanni gaba ɗaya ta wannan ƙasa.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Tun dai ba ɓangaren gasar haihuwar 'ya'ya ba, wannan ɓangare ne ƙasar Indiya za ta yi nasara. Wasa mai kyau!
Me kace yallaɓai?
Ka buga wasa mai kyau.
Da akwai wasu ma a gida.
Me yake faruwa ta nan?
Selection ɗin wasa ake yin labai.
Amma na ga tarin mutane haka.
'Yan ƙasar nan sun fusata ne da abin da ya faru a Olympic ɗin nan. Can kuma ɓangaren 'yan kabadi ne.
Sunanka?
Gobin yallaɓai.
Shekaru?
17.
Shikenan.
Gobin.
Yallaɓai.
Kai baka da ɗan wasan da ka fi so ne?
Akwai yallaɓai. Peddi yallaɓai.
Peddi.
Wani yallaɓai. Peddi. Sunana Basu. Dan kokawa da na fi so kuma. Peddi yallaɓai.
Peddi kuma a kokawa? Wai menene yasa kowa idan na tambaye shi dan wasan da ya fi so ko a wanne ɓangare yake, dan wasa ɗaya kawai suke faɗa? Peddi tun abin bautar ku sunansa kenan.
Kowanne dutsen da kake kai idan ka tambaye shi abin da zai ce ma kenan. Gaskiya ne, muna da sunan abin bauta a wannan yankin, sannan kuma Peddi ba shine abin bautan mu ba.
To shi Peddi ɗin sunan mutane ne da yawa ko na mutum ɗaya?
Yallaɓai, mutum ɗaya ne shi ɗin ƙwararre ta kowane ɓangare.
Ko a tarihi ban taɓa jin mutum irinsa ba. Mutum ɗaya ya iya kowanne kalan wasa da ake yi, shi shi kaɗansa. Ya zama abin koyin kowa kuma ɗan ƙaramin ƙauye kamar wannan. To yaya aka yi?
Dole ce ta sa shi ya rikide ya zama haka.
In so samu ne ma na gan shi a zahiri.
Idan kana son zuwa inda Peddi yake, mota ba ta zuwa yankin, sai dai ka taka da ƙafarka.
Yayin da Fedi yana neman sa ni na tafka asara. Ya san da cewa yanzu lokacin aiki ne, ina ya tafi ɓuya.
Ya tafi ya je ya buga wasa yallaɓai.
Ya tafi buga wasa, ni kuma ya tarwatsa ni.
Yallaɓai, na zo ne maka aikin.
Ina, babu wanda zai iya. Sai Fedi.
Ɗan wasan da suke ta jira suke tunanin sa'arsa tana ɓangaren sa, sai a yanzu ya ƙaraso wannan fili bayan an riga da an gama ragargaje rukunin su.
Ka sani buga wasa aiki na ne. Kana ji na, duk ƙwallon da zaka wullo haka zan yi mata kamar yadda na yi wa ta farkon nan.
Saura maki 2 kar ya rage a wannan wasa, wanda kuma yanzu maki 1 ne tsakanin juna.
Ni ya dace da ci maki biyun nan.
Me?
Eh mana, bugu biyu ya rage, kai ɗaya ne ɗaya.
Na yi ɗaya?
Bugun ƙarshe da za a yi nawa ne.
Shi kenan wasa ya ƙare, ana neman point 2 amma Peddi ya ciyo maki 6.
Yawa kai Tulam, maza ka miƙo min nan kaji.
Kai, sauri sauri sauri, kada mai gida ya fito ya ganka.
Kai Fadi, inda ka ƙara mintuna baka zo ba, da ka sa ni gagarumin asara. Asarar tan 10 za ka sa ni na yi.
So yadda abu ɗaya ne, can ma idan da ban je ba, asarar kusan ƙwallo 100 ce za a yi. To amma da na je can na gyaro komai, nan ma ba gashi na zo gyarawa ba.
Fadi, magana gaskiya ya kamata ka tsaya kai wa kanka tunani. Ka zaɓi ɗaya daga abubuwan da ka iya, ko ka tsaya kai aiki ko ka tafi gurin buga ƙwallo. Amma ni ina baka shawara ka tsaya gurin aikin ka, wannan wasan ba abin da zai ma.
Babu wanda bai zama mun dole a ciki ba. Wasa ya zama dole, haka ma aikin. Don haka babu wanda zan bari a ciki.
Gabaki ɗaya mu da shi a wannan kamfani muke aiki, a nan muke samun kuɗaɗen batarwa. Muna yin aiki tamkar wasu bayi, sannan yan kuɗaɗen da ake bamu ba su taka kara sun karya ba. A hakan ma ana biyan mu haƙƙin mu ne ta dalilin sa, saboda idan ba ba mu haƙƙin mu ba shi ma kin aikin yake.
Kuɗin aikin 'yan ƙauyen Biziya na garin rufe 20-20.
Ina yan ƙauyen Lowland, kuma ku ƙaraso. Su ma rufe 20 20. Kuma gaba ɗaya ku ƙaraso, kowa ya zo ya karɓi nasa. Ya na ganka kai kaɗai? Ina ragowar abokan aikin naka?
Mu biyu ne, ɗayan kuma ya je yin fitsari.
To ka je ka jira sai ya dawo sai ka zo karɓa.
A taimaka ɗan ƙara min wani abu, yallaɓai.
Eh?
Matata ce za ta haihu.
Eh?
Eh, ƙwarai ku yallaɓai.
Duk da ko da yaushe kana nan gurin kana aiki, a yan awannin da kake iya zuwa gida har ka samu ka san kama matarka juna biyu, gaskiya kai ɗayan cikakken jarababbe ne.
Me abin da ya shafe ka da iyalina? Iya ni kaɗai ne ma'aikacinka. Duk magana ka kai ta a kaina mana. Me yasa sai ka haɗu da iyalina saboda cin mutunci? Idan kai ne aka ambaci iyalinka, ya zaka je? Ko an gaya maka iyali ya fi iyali ne, kai ma yaushe kake samun dama zuwa gurin naka?
Dan uwa halalliya da ɗauke ka aiki ka ce zaka tambaye na kan iyalina dan gyatu maka. An gaya ma dan ka zo da ƙauyen bijiya daga nan sai ka ce ma kana da damar faɗin duk abin da ya ga dama. Saboda kowa magawa ne na zo na baku aikin yi, sannan ku dinga cewa za ku yi min rahin kunya.
Haka muke matuƙar shan wahala. Suna samu ƙazaman ayyukan da bai kamata ma a ce ɗan adam ne yake yin su ba, kuma ba aiki ne na mutuntawa ba. Mun kasance baƙin leburori kawai da suke yin aiki domin cin abinci. ‘Yan abubuwan da muke samu da su muke malejantawa, mu sayi gwanjan kayan da muke sawa. Har lakabi ake yi wa mutanenmu da suna cewa masanya gwanjo. A ka'ida iya abinci ne ya kamata a ce mun siya, to ba iya shi ba, har daren da za mu kwanta ma siya muke. A ka'ida kowanne dare idan za mu kwanta mu bacci sai mun biya rufe 2 tukunna.
Kenan ku je. Kai, dallaje ka mana.
Muna bacci ne a dandagari tsakiyar gari. Bayan mun yi aiki na tsayin kwanaki 20 sannan muke kai ziyara ƙauyenmu. Ƙauye ne da yake ɗauke da gidaje 450 da mutane 1,800. Sai dai babu hanyar babur ko ta mota da take shiga wannan ƙauye. Kai ko da keke ma idan kana son zuwa ƙauyenmu sai dai ka daɓa da ƙafarka. Kai ƙauyenmu ko da suna ma fa baya da shi. Kawai dai mutane suna yi wa ƙauyenmu laƙabi da ƙauyen matsiyata. Yallaɓai. Kowane ɗan ƙasa da ka sani a wannan ƙasa yana da damar yin zaɓe, amma ban da mutanen ƙauyen mu yallaɓai. Saboda mu ƙauyenmu ko a cikin taswirar da gwamnati ta zana ma babu shi a ciki. Idan za mu tafi ƙauyenmu muna fitowa ne da duku-dukun asuba, amma duk saurin da za mu yi sai rana ta faɗi ba mu isa ba.
Za mu shiga mashiga ta 13. Za mu shiga mashiga ta 13. Masu gadi na 131 da 700 su magana.
Responding, komai daidai, komai daidai.
Kai ku tsaya!
Yalla bai, emergency, emergency, yalla bai, gaggawa.
Kai, me ya faru kuma?
Wani mutum ne yake daga jan yanki.
Kai dalla, ba damuwa ba ce.
Yalla bai, idan aka daga jan yanki bai yana nufin da akwai damuwa a gaba.
A ƙa'ida haka ne, din da aka daga wa jirgin ƙasa jan yanki yana nufin da akwai matsala. To amma ban da nan wajen, kai ma sabon zuwa ne shi yasa baka san haka ba. Ni ma lokacin da aka ɗauke da aiki sai da manya na sai gaya min cewa da akwai wani mutum da zan dinga gani akan hanya yana daga jan yanki, to kada na ɗaya, mahaukaci ne kawai. Kwantar da hankalinka kai zaman ka, ba wani abu bane kaji.
Ban dai yau ma jirgin bai tsaya ba ne?
Bai tsaya ba, amma wata rana dole ya tsaya, Fedde.
Ka ɗauki dogayen shekaru kana ta ƙoƙarin ɗaga wannan jan ƙyallen, amma ko sau ɗaya jirgin bai taɓa tsayawa ba, kuma kai ma ka ƙi denawa.
Kada ka damu kaje, a jure zuwa rafi wata rana za a dace ne. Ina jin yaƙini a raina cewa wata rana gwamnati za ta duba mu. Matakar dai ba mu sare gwiwar mu ba. Na san a yanzu ba za ka gane me nake nufi ba. Yanzu dai ka bani rufe 10 zan je a buga mana stamfi a takarda.
Me abin da ka ce? Rufe 10 za a buga masu stamfi a takarda? Wai kai tunanin ka wannan stamfin ne zai sa wannan jirgin ya tsaya?
Ka tafi wannan abin da nake dan ku nake. Dalla ba ni na.
Kai Zuri, wai me haka ne?
Ni kuma ina ganin da kamata ta yi a ce mu je ga gwamnatin da kanmu, ba mu dinga aika takarda ba. Har zuwa wani lokaci ne za mu ci gaba da wani tura takarda?
Alal akalla da duk sun san saƙon me yana zuwa. Duk da na sani su a gurin su ba ma sa ɗaukan ma matsayin mutane.
Wai menene hakan Suri? Wata takarda ka ƙara kawowa?
Yallaɓai, a taimaka mana ko na iya minti 30 ne jirgi ya dinga tsayawa.
Shi fa jirgi baya tsayawa sai a tasha. Kuma ita gwamnati ta riga ta gama tsara tashoshin jirginta. Mutane nawa ne ga baki ɗaya ƙauyen ku da gwamnati za ta ɓata kuɗaɗen da ta sa jirgi ya dinga tsayawa a garin ku? Ka daina wahalar da kanka. Wannan fasan ba abu ne mai yiwuwa ba.
To wai kai Sori, dan jirgi bai tsaya a garinmu ba sai me? Hakan zai hana mu ci gaba da rayuwa ne?
Na tambaye ka, kana da labarin cewa yanzu haka matarka ta haihu?
Da gaske kake matata ta haihu?
To idan da da jirgin a awa ɗaya zaka san hakan. To amma gashi sai yanzu kake sani. Ko domin samun labarin haihuwa da mutuwa muna da buƙatar hanyar sadarwa.
Lakshmi! Ke Lakshmi! Lakshmi matata kin haihu! Lakshmi gani nan zuwa!
Ka kawo min abin koyon karatun.
Gani harfa guda huɗu nan na kawo ma. Idan ka gama iya so, wani lokacin sai na kawo maka wasu hudun.
Me kike dafawa ne?
To ka bari ya dahu mana, idan ba haka ba za a ƙone. Me yasa kake yin wasa da wuta? An shi, sha ruwa.
Wai har zuwa yaushe ne zamu kasance haka? Sau nawa zan gaya miki cewa ni ko da yaushe a cikin ƙishirwa nake. Me yasa har yanzu ba kya tunanin haɗa ni da macen da zan zauna da ita na har abada ne?
'Yan mata 16 na kawo maka baka zaɓa ba, wani me?
Na san kin kawo 'yan mata 16. To amma dukkanin su babu wacce baki kawo ƙorafi daga cikin su ba. Ko kin manta me kika ce da Nirmala? Cewa kika ba kya son ta, ƙafarta a wandare take, idan ta yayi girma. Me kika ce akan Kwamare? Cewa kika yarinyar tana da kyau, to amma
Angon zai zauna ne a gidan nan tare da matarsa.
Babu matsala, wannan ba damuwa bane.
Ina ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Ta yaya ne za mu yadda ya baro cikin mu?
To ba zai yiwu ba.
To ku da ko hanya babu da za a je ƙauyen ku. Ta yaya ne zan yarda na tura 'yata? Idan muna son ganin ta, ta ina za mu bi mu je kenan, Suri?
Malam, kai ya bakin ka Venkatrao.
Wayyo Allah.
Ni ba za yi wannan shirme.
Shikenan, ni na yadda zan rayu da su.
Sai ka je ka mutu ma tare da su ai.
To amma na ce ka tsaya mana yi magana.
Zan yi kaji ni ba.
Ya kake so ai kenan?
To kaga kai.
Wani mutum a Fase Fanti ya ga yadda nake buga wasa, ta yi min alƙawarin zai bani yarsa. Za mu haɗu da su gobe da safe, kada ku lalata abin nan. Ni a yanzu kowace mace ma aure ta zan yi, ko da shekarunta ya ninka na.
Ba za ka auri matan da ke wannan ƙauyen namu ba? Su kuma waɗanda suke a waje ba za su yarda su rayu a cikin wannan ƙauyen ba. Ba mage kawai.
Mama, ni fa babu abin da zan ƙara cewa, ki sani na gama magana daga wannan. Wannan kwana a sama da nake yi, ji nake kamar ina kwana a makara ne.
Al'ummar wannan yanki, sanarwa ta musamman ga gare ku. Dukkanin wanda yake son kada ƙuri'arsa da ya taimaka ya kada ƙuri'arsa wa wanda ya dace.
Muna kira a gare ku da ku zaɓi Mubarak Subadara Rajo domin ya yi alkawarin zai inganta rayuwarku, zai kawo muku abubuwa na ci gaba na musamman wanda dukkanin talakawa za su yi alfahari da shi. Al'umma, muna ba ku sanarwa ta musamman ga dukkanin wanda yake son kada ƙuri'arsa ya zaɓi Mubarak Subadara Rajo.
Ka sani cewa mahaifina a cikin siyasa yake. Sai dai kuma sam a jininsa gaba ɗaya babu siyasa a Elo.
Wayo, za ta kunna wuta a gonar 'yan adawa.
Komai ya tarwatse.
Kai, wayo wayo, maimakon ki kona gonar waɗancan sai ki kona gonar gyatuminki.
Domin samar da yaƙi wanda zai cutar da waɗanda suke adawa da mu, to ya zama dole mu ƙona wannan.
To a maimakon ki kona, me yasa ba za a sai da kayayyakin gona a raba wa talakawa kuɗaɗen ba?
Idan har muka sai da wannan raken namu, to kuɗin da muka saida ɗin kawai a iya yankuna uku zai ƙare yayin zaɓe. Kuma yankuna takwas muke da buƙata. Amma yanzu idan suka yi da cewa abokan adawa ne suka ƙona mai gona, ga baki ɗaya waɗannan yankuna guda takwas za su tausaya mana sannan su zaɓe mu.
Kaga ƙaramar yarinya da katuwar basira.
Idan ba ku yi sauri ba za mu makara.
Kafa ta fi ciwo take yi min.
Ya ne Talwa?
Eh.
Miƙo min riga a cikin jakar nan.
Kutume lasi, irin wannan sabuwar riga haka.
Wa ya gaya ma gwanjo ce ne mata wankin sabuwa? Wa ya gayyato a falasuri?
Wayo kai.
Me yasa kika kiransa? Shi kenan yanzu zai je lalata komai.
Me abin da yasa zan kirawo shi?
Barkan ku ga baki ɗaya mutane da ke yankin Bizaya na Garau. Abokin adawar mu, Raddan Baskar Ra'o da shi da ɗan uwansa, wato ɗan Buci, su koda mana gonar raken ba a daren jiya, su ne ta gaba ɗaya.
Wannan rashin adalci ne. Akan me yasa za su kona musu gona? Ga sun sa ta tana ta hawaye.
Mutane sun fara tausaya miki. Ci gaba da yi. Daga murya, daga murya. Waya!
Sai kuma suke yada labarin ƙarya cewa wai da kanmu muka kona wai da mutane su zaɓe mu.
Waɗannan idanuwan nata san ba kuka take yi ba. Sai dai fa tana da matuƙar kyau, kalli tsayin hancinta. Wannan ita ake kira da asalin keke. Wacce ba ta buƙatar sai ta yi kwalliya. Wai da ma da akwai irin wannan tsale-tsalen kyawawa a wannan gari. To babu abin da zai hana ko me zai faru na wuri wannan kyakkyawar.
Ta mutum zai shuka abu da kansa? Kuma a ce ya gwada wani gudun ta kasance katuwa wanda sama zai yiwu ba. Abin da muke nomawa rabawa al'umma muke yi. Ba wai mu kaɗai ne wanda muke ci ba. Ba na buƙatar tausaya ku a magana. A lokacin zaɓe nake da buƙatar ta.
Ji nake yi kamar na je na rungume ta.
Ka rungume ta kan uba.
Shin babanta ko zai yarda na aure ta? Kawai zan je na gaya mata ina son ta.
Kamar yaya?
Kamar haka. Idan na riko ta sai na jawo ta.
Wallahi za su kai ka.
Wai san me zai faru gobe?
Muna ƙara ɓata lokaci na zuwa wannan gurin fa.
Kina ji mama? Ba kina cewa wacce zan aura ƙarshen ta kuka ba? To waccan nake son aura. Je ki taɓa kumatunta.
Zai fi kyau ban yi hakan ba, saboda ni yarinyar da na zaɓa maka san baka aurenta.
Wannan ita ce yarinya ta ƙarshe da kanta kuma na gama magana.
Zaɓi ɗaya ya rage na ku, ko kuma yi da mahaifina shugaban ku, ko kuma ku karya mai zuciya ya rasa rayuwarsa.
Kai yarinya ta, da alama ke ce wanda za ki zamo sirikata.
Ke dai ki zaɓe mu kawai.
Fendi fa gaba ɗaya jikinsa turara yake tun lokacin da ya ƙilla ido ya ganta. Kai, cicciɓa ni, kai, wayo Allah, ka ji wani zafi, wayo. A wannan yanayin da zafin jikinka yake ɗauka idan ka taɓa ce ma.
Dallashin.
Kai Ailo!
Yi lafiya ce ma.
Wani ya shigo cikin ɗaki na ya sumbace ni a cikin duhu, ban san waye ba.
A halin yanzu muna maraba da 'yar gidan babban ɗan takararmu, wato Mr. Ciyamma, 'yar mu Faru Subadara Raju.
Ni bana ba da tsorata irin waɗannan taron mutane haka, kada fa mu je kawo mu yayi rashin nasara.
Jinjina da girmamawa ga Ciyamma, cikakken 'yar boko wacce take da matsayin BA. A halin yanzu ita za mu gabatar muku ta yi muku jawabi.
Wannan yarinya 'yan bala'i ce.
Ko irin iskar da muke shaka ita wannan take shaka kuwa? Kuma irin abincin da muke ci ita ma shi take ci kuwa? Kuma ita ma wai tana yin tauna kamar yadda mu ma muke tattaunawa?
Mahaifina mu fara busu ba da Raju. Ya kasance ya ɗauki shekaru 30 yana fitowa takara saboda ku. Sai dai kuma a sanda zaɓe ya kusanto sai ga ɗan wani ƙaramin saurayi ya zo zai addaba mutane. Daga ɗigon tawada wanda ya kasance a yatsarka da kuma warin barasar da yake fita daga numfashinka. Cikin sauƙi za ka iya faɗa min cewar shin kana tare da ni ne ko kuma kana tare da abokanan adawa?
Kai, idan lame na ta yi tafawa, hife yana da dalilinsa.
Dole sai mun ɗauki matakin wargaza taron nan.
A san da kai sun bata a cikin duhu.
A ce ma!
A ce ma! Idan ka je cikin duhu ka yi zaɓe, kana tsammanin za a sanya shi a lissafi ne? Ka tuna da wannan. Ka sani alama a ciyan ma ita ce fitilar kwai. Ko da ka kasance a cikin duhu za ta iya ganin ka. Idan wani ya ce zai yi shirme, na rintsi sai kun yi dana sanin hakan.
Me yasa take son nunawa sumbatar da na yi mata kamar ba komai bace ba? To zan je na tunkare ta gaba da gaba na gaya mata ni na sumbace ta. Sannan kuma ni na jujjuya ta a wannan daren.
Kai za ka je su sheƙe ka.
Kowa ya san abin da zai faru gobe.
Idan Subadara Raju ya ci wannan zaɓen, to mu fa ta gama ƙare mana. Don haka koma menene zai faru, gwanda ya faru kafin ya ci. Wani ba hamagin ne ya cillo wannan rumfar, mun gama tsarawa ko sai ya ga tsaraicin.
Yalla mai rambuje! Yalla mai rambuje! Wai!
Za ka sa na tura ka sama yanzu nan.
In ka ji labarin nan kai ma ya kabi ni.
Ga mun labarin menene?
Duk da rumfa ta faɗo mata, na yi nasarar samun hotunan ta guda uku. Kuma tumbur babu komai a jikinta.
Da kyau, maza je ka je ka je ka yanzu na kawo kwasu je ka. Dama wasu lokutan abin da kake ganin sa rashin nasara yakan juyewa ya zama maka ma shine nasarar. Ya kuke gani? Eh, gobe da safe dukkanin titunan garin nan za su cika da hotonta, sai dai fa kuma ba da kaya ba a tumbur. Kai, waya ta nan gurin waye, ku bincika min. Kai dan ƙauyen talakawa, kai da muke hayarka, ƙauyen ku gabaki ɗaya suke rayuwa da yan kuɗaɗen da muke basu, shi ne za ka zo ka suburbuɗe ni?
Wannan shine hukuncin ƙoƙarin fitar da tsaraicin a ciyamma. Idan kuma da kun sake ya fita, kowa sai na fitar da nasa.
Wayo, hoto na! Kai, wayo, yaya, yaya, wayo, wayo, yaya, yaya, Waya!
Ga ina sama. Kai, kallon me kuke yi ne dalla, ko ku sako shi mana maza ko.
A nan ne ya ƙara samun damar zama mashahuri na gaba.
A halin yanzu ɗalibin Kotira Mutunaidu wanda shi ne wanda ya samu nasara wajen kare Sisodiyas na arewacin ƙasar India, wanda a halin yanzu ake masa lakabi da mai horarwa mutuwa, wato mai horarwa Gaura Naidu. Barka da zuwa! Babu shakka wannan fili namu yau yana a cikin albarka, tunda har mashahuran da babu kamar su suka kawo mana ziyara a wannan guri. Tabbas yau da akwai taskala na musamman. A wannan shekarar ɗalibin Gaura da Naidu shi ne wanda ya lahe wannan gasa ta hanyar samun nasarar cin kyautar zinare.
Wannan salon wasan naka san ba salon wasa na bane ba.
To amma dai koma wanda salo ne me ake buƙata, ba dai a yi nasara ba.
Ka sani mu fa ba iya kallon wasa kawai muke ba, muna jin sani.
Kana ji kace?
Wa mai matsalar rambu ne a wannan rana ya ture gora karinsa da kansa na su rashin nasara. Duk da wannan ƙoƙari da Fedi ya nuna, a ƙarshe su suka yi rashin nasara.
Duk da kayi rashin nasara a yau, amma mutane suna ta kiran sunan ka Feddi ba don abin da aka biya, sai don iya wasanka. Iyawarka ita ce darajarka, ba abin da za a biya ka ba.
To amma me yasa suka yi mai wannan rashin adalcin?
Yallaɓai, dalilai da yawa ne suka sa suka mai wulakanci a wannan rana. Bayan wannan, a ranar kuma wani abu ya faru a ƙauyenmu.
Baba, na biyo ka mu tafi tare.
Menene yasa?
Na iya gaba ɗaya waɗannan harufan guda huɗu da ka siyo min. Idan na biyo ka cikin gari kaga zan ƙara koyi wasu kafin mu dawo.
Ka koya da kyau yaro, wata ran kai zaka dinga rubuta min wasiƙa. Yalla bai. Yalla bai mele. Yalla bai, yalla bai.
Kai, dalla bala. Na dalla, wannan da ganya.
Yalla bai. Yalla bai, yalla bai, ka taimaka mana yalla bai. Yalla bai, ka taimaka mana yalla bai. Ka taimaka wa ƙauyen yalla bai. Rayuwar mutane 1800 tana cikin matsala.
Mutane masu yawan haka ya kamata a taimaka musu ko? Kai zo na.
Yallaɓai, a halin yanzu ta ce jirgi kawai muke buƙata, ita za ta taimaka wa wannan ƙauye namu. Yau tsayin shekaru 30 kenan muna nema, amma babu wanda ya taɓa ƙoƙarin taimaka mana.
Miƙo min takardun ƙorafin naka.
Ga su, yallaɓai.
Yallaɓai, yankin nasu fa gabaki ɗaya ba sa da akwatin jefa ƙuri'ar zaɓe.
Me yasa tun farko ba gaya min ba, ɗan shegiya?
Bara na baka abin da zai ɗebe maka kewa. Idan ka kwalɓe da wannan zaka ji ka gabaki ɗaya baka da ragowar damuwa. Gwaɗan karɓi ka kwalba.
Kai, dalla me haka?
Kai Suri, waye san me zai faru gobe? In gwa karɓi ka sha.
Ba na so.
Kai Suri, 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 kike na je ka kayi wa kanka. Ai sai ka je ka yi ta faman ɗaga tutarka. Suri! Ka mana! Suri! Kawo Suri! Suri! Yanzu baka ga irin masifar da ka cilla ma ciki ba.
Wannan ba masifa ba ce ba. Haka shine ya fi dacewa da ni, Fedde. Tsayin shekaru 30 kenan ne ina ɗaga tuta domin nema a ƙauyenmu mafita. Kawai domin a yi tashar jirgin da zai rage nisa tsakanin ƙauyenmu zuwa wani ƙauyen. Aiki idan mun yi rabi ake biyan mu. Gurin da za mu kwana sai mun biya. Hakan na nufin kenan muna da bambancin rayuwa da su. Yadda suke jin cewa su mutane ne, to mu ma mutane ne, babu wani bambanci. Ina so ka tabbatar musu da haka, Fedde. Daga lokacin da jirgi ya fara tsayawa a ƙauyenmu, mun samu damar kai iyalanmu asibiti, da damar kai amfanin gonanmu zuwa cikin gari, sannan mun sama wa kanmu cikakken 'yanci.
Yallaɓai.
Kai, menene dalla?
Mun yadda mun yi kuskure, yallaɓai, amma muna roƙon a yafe mana, yallaɓai. Mun yi alƙawarin ba za mu ƙara taɓa titin jirgi ba. Ka taimaka, yallaɓai. Amma ku taimaka ku ɗinka mana gawarsa mu je mu sitirta ta. Ku taimaka, yallaɓai.
Me ya alaƙa ka da shi?
Garinmu da yallaɓai.
Ka kawo mana ɗan uwansa na jini.
Ai mu gabaki ɗaya yan uwan jini ne, yallaɓai.
Ku nuna min ID card da zai nuna ku yan gari ɗaya ne. Ku nuna ku ɗauki gawarsa ku ware.
Saboda wannan ƙaramin katin ne, yallaɓai, Kawu Suri ya sadaukar da rayuwarsa.
Kai, kai kuma uwan waye? Waya gaya maka cewa mutuwa za ta baka ID card? Shi wani ɗin waye sashi tsintacciyar gawa.
Tsintacciyar gawa. Tsintacciya kuma? Kai, ka je ka tambayi dukkanin wani direban jirgin ƙasa da yake wucewa ta wannan titin. Da akwai wanda bai san Kawu Suri ba. Ka tambayi dukkanin masu gyaran titin jiragen ƙasa. Sama da shekaru 30, duk wani ofisin kwalakta da wani ofisin MLA da MRO da suke wannan yankin, babu inda Kawu Suri bai zagaya ba, ba wanda bai san shi ba. Ta ne za a kirawo gawar Suri tsintacciya? Ka sani ba wai iya mutane kawai ba, hata da jiragen ƙasar da suke tuƙawa, idan da wanda yake jin maganarsa a cikin ku za su tabbatar muku da cewa sun san shi. Hakan me za ka kirawo gawarsa da tsintacciya? Ta ne za a kirawo gawarka da tsintacciya?
Wai me wannan hamagon yake yi ne? Ku bincika min shi ku gani shin yana da ID card ma?
Kai!
ID card ɗina? Ni kana nufin kenan cewa ba ni da ID card? Ni ne Feddi. Ka je ka tambaya, ni ne Feddi, yallaɓai. In dai wasan cricket ne, a kaf yankin nan babu wanda ya kai ni iyawa. To wannan ID card kuma nake da buƙata.
Ku manta ma da wanda ya riga ya mutu. Kuma da kuke a rayan ku sani dole sai kun yi ID card tukun. Ta nan ne za a iya sanin ku su waye, mahaukata marasa tunani, gidadawan 'yan ƙauye. Kai, alƙur'an idan baka tsaya ba, yana kwanɗa ma wannan guduma a ka. Za ka tsaya ne ko kuwa ba za ka tsaya ba? Yana kwanɗa ma ka tsaya na ce ma.
Mutuwar Kawu Suri ita ce wacce ta busa mana da zuciya, ta kawo mana sauyin da ba mu taɓa tunanin samunsa ba. A sanda muke yunƙurin komawa zuwa ƙauyenmu cikin firgici da tsoro, shi kuma a wannan lokacin ne tunaninsa gabaki ɗaya ya sauya. Juyawar da ya yi wannan taku wannan rana shi ne takun da ya sauya goben ƙaddara ƙauyenmu. A bayan Feddi yana buga wasa ne kawai domin samun abin da za mu ci. Wannan lokacin kuma sai ya juya zai buga wasa domin bayyanawa da kuma fito da sunan ƙauyenmu wa duniya. Kai tsaye ya nufi gurin mai horar da wasan kokawa.
Kai, ga wani ɗan wasa nan yana zuwa. Je ka ce masa nan ba gurin da ake buga wasa don samun kuɗi ba ne.
Kai, dakata.
Ba na zo nan domin samun kuɗi ba ne. Na zo domin bugawa ne. Ba kai ne ka ce mun ba, wasa ne ya bani suna? To ma me yasa wancan jami'in ya ce babu wanda ya san da ni? Ba na buƙatar sunan da zan same shi a tsakanin mutane 11. Na fi son na gaba da gaba. Sunan da zan same shi a dinga kira na da shi a matsayin nawa ne. Gornaido, wannan kokowar da zaka koya mun, ina son na bawa duk ƙauyenmu suna da ita. Ko na faɗu ko kuma ne nasara. Ina son ya zama da kowa ya san da ƙauyenmu. Ga Naidu, ka taimaka, ka ɗauke ni.
Wasan kokawa ka sani ba kamar wasan buga ƙwallon gora ba ne ba. Shi a tattare yake da haɗari mai kama da mutum. Yanzu sai ka gaya, za ka iya ko ba za ka iya ba? Kai, kai majinka.
Kai, ni na je?
Ka manta da zuwa a yanzu, ka je ka da hatsi a mota.
Abidi, ka je ka sauke hatsi daga mota. Yawa, je ka, riƙe shi mana sama.
Yau fa ban ga ba hamagin sabon ɗan kokowar nan naka ba. Duk yadda aka yi ya ji wahala ya fice. Kaga haki da yake na san Bira Badara sai ya nanka abin da ya yi. Dama ta ya zai iya haɗa kansa da Bira Badara.
Kai, ina kake tunanin zuwa? Zo nan dalla kai mun tausa kaji.
Ku sani dama darajar Feddi ne kuke ci, saboda ni ya fi ku jajircewa. Kuma in dai ba tare da Feddi ba, ba zan iya biyan ku waɗannan kuɗaɗen ba. Ku sani sai dai na biya ku rabin abin da nake biya. Idan kuna son samun yadda kuke samu, to ku je ku ɗauko Feddi ya dawo nan. In kuma ba haka ba, ku ci gaba da yin azaba.
Ka zo mu je gurin aikin nan.
Ba zan ci gaba da wannan aikin ba. Ko ku je ku ci gaba.
Ya yi go cikin mutane ya waye, shi yasa yake tunanin ba zai iya biyo mu mu je mu ci gaba da aikin da muke yi tun yarinta ba. Gabaki ɗaya wannan rahin albarka ne.
Kai Fifarange, me kake faɗa haka ne? Ka iya bakin ka fa.
Me kake nufi da iya baki na? Kai ba ka gani ne? Shi ne ya tunzura mu muka je muka tsige tashar jirgin nan. Ya jawo 'yan sanda suka kulle mu suka dinga suburbuɗan mu. Ka sani ko ɗana da na rasa saboda wannan ƙauye, gwiwa ta bata sace ta sa na bar wannan ƙauyen ba. Saboda muna son mu rayu da junanmu. Tun da muka taso ƙauyenmu muna yin aiki tare ne domin mu ceci rayuwar junanmu, sai kai ne yanzu za ka canja, ka ce za ka yi kai kaɗai. Yanayin yadda kake sa kaya shi ne yasa ka fara jin cewa kai ɗin ba irin mu ba ne kenan. To nan gaba ma ba mu san menene zai faru ba, sai ka ga mu ka nuna baka san mu ba. Ku rabu da hidalla. Ku zo mu tafi, ku juya mu tafi.
A baya dai na san iyayen kokawa ne kawai suke zuwa filin kokawa. To amma yanzu na ga abin ya canja, leburori ma sun fara zama 'yan kokawa.
Yadda
Me za ka yi?
Ka ce wasan nan ne zai bada suna. Na zo kuma gaba ɗaya ka mai da ni lebura. Ni dan kokawa ka ne ko kuma leburan ka?
Kai, wai me kake haka ne? Kana yin abu cikin fusata.
Abin da kace na yi nake yi.
Ka san me wannan kake ɗauke da shi?
Buhu ne na hatsi mana.
To ba buhun hatsi ba ne. Abokin karawar yadda kake buga shi da ƙasa, to kamar a filin kokawa kake. Kai da abokin karawa. Ya za ka yi masa? Yi muga, ka san me ake kiran wannan salon? Salon shika!
Me yake faruwa a nan? Menene wannan haka? Kowa ya tunani ka koma biziya na garam ne, saboda ba ka sanya rayuwa a cikin ƙauyenmu. Ba zan iya rayuwa a cikin wannan kuncin ba. Kaga, mu tafi kawai ka ji.
Mama, ba za a yi miki haka ne kawai idan kika ci gaba da zama a can garin ba. Ki taso ki dawo nan mana. Mu zauna tare kawai a nan.
Wani da ma ba zan iya rayuwa ba.
Ba haka ba ne mama.
Ba zan iya rayuwa a nan ba.
Mama!
Tafiya zan yi.
Mama!
290, 300 daidai.
Yalla bai, ka gama irgawa amma bai mai ɗago ba. Anya ko ba shakewa ya bai labai. Yalla bai, a duba gani ba.
Ba ni na danna shi ba, shi ya riƙe hannuna.
Mai horarwa. Yanzu ka gaya shin zan iya ne ko ba zan iya ba?
Fidi, Fidi, zo mana.
A ce ma? Me haka a ce ma a wannan daren kada fa ne gamu.
Rangayya na biya rufi 100 akan cewa ya kawo ni nan gurin. Amma duk da na biya sai da yasa na tsani. Ba magin banza kawai.
Shikenan. Me kika zo yi?
Na zo domin na gode maka ne.
Gode me?
Da ka jefo da tanti a wacce ranar. Ka ceci mutunci na da kimata. Na gode.
Shikenan. Iya dai godiya ce ko? To jiki. Sai an jima.
Fidi, kamar yadda ka taimaka min ba tare da na tambaya ba, da akwai wani wanda ya sumbace ni ba da yadda ba.
Shikenan. Wani ba mage ne wanda ya sumbace ki?
A shi ne ai, hoyo. Ina son ka nemo kowa ya kawo min shi gabana. Sabar da su zan yi.
Shikenan a ce ma wannan fa ba abu ne da zai yi a nan gurin ba. Ki ga ki kawai ki je gida, zan zo na same ki. Ki je, zan zo.
Fidi.
Yauwa, sai da safe.
Na ji hannuwansa dai kamar naka. Yana da matuƙar ƙarfi shi ma sosai. Ƙirjinsa ma ya kasance irin naka ne. Kuna matuƙar yanayi da shi sosai. A sadda ya sumbace ni, na ji numfashinsa yana taɓa goshina. Komai da komai ya kasance irin naka. Kenan dai to da akwai wani wanda ya kasance kamar ka? Ko kuma dai ma kai ne ban sani ba.
To shikenan, kin gano ma da kanki. Yanzu sai ki gaya min meye abin yi.
Kenan da ma kai ne wani ka sumbace ni? Baka san cewa hakan kuskure bane ba? Kuma ina zubawa da mace kimanta?
Wasu suna bayyana soyayya su ne ta hanyar nuna fulawa, wasu kuma ta hanyar rubuta wasiƙa, wasu kuma ta hanyar bayar da kyauta. Shi kuma Feddi ya nuna miki soyayya sani ta hanyar sumbata. Hukunci ya rage naki. Ni a guri na wannan ita ce soyayya ta gaskiya.
Kuma ita ce asalin soyayyar da na sani. Soyayya ta sha bamban da irin ta ragowar mutane. Saboda ni kai tsaye aurenki nake sani.
Wannan abin naka? Ka sani bai cika ba. Zai cika ne kaɗai a lokacin da a ciyan mata amince.
Alo, testing mic fara. Kamar yadda aka saba kafta wasan kokowa kowace shekara, wajajen da yake zaɓen gwarzon wannan yanki.
Allah, babu wannan wasan.
To kamar kowace shekara, wannan shekara ma an zo za a gwabza. Kowa yanzu yana cikin hiri.
Ai ka shiga, kowace shekara ɗaliban Naidu ne suke samun nasara a kanmu. To a wannan shekara mun shiryo makirci, mun haɗa kai da ɗalibin nasa. Ya ce zai ɗaga maka ƙafa. Ka jimbe shi domin mu za mu yi nasara. In ya so bayan wasan sai ya dawo ɓangaren.
Kawo mu je mu wasan kirket.
Kai, bari mana.
Gagorin Lady da 'yan wasan su shi shigo filin kwaftawa. Kamar kowace shekara, ɗaliban su ne suke samun nasara a wannan gasa.
Ba kai za ka shiga ba, Badra. Yaddi. Nasara a kanka ta hanyar jibgan Badra ita ce nasara. To amma dan an suburbuɗi wannan ba gidajen ɗan ƙauyen, waye za a burge?
Ai, ba ku ne masu kwasan kayi ba, bayan kun gama kwaye kayin kuma ku kwana kan hanya.
Ka turo wanda kake jin ka yarda da shi ya tunkare ni. Idan mutum ɗaya ba zai iya ba, ka haɗo shi da wani su zama biyu.
Ni wannan jakin zai gaya wa magana. Ina son ku shiga ko biyan ku hau min kansa. Ku yi masa muguwar suburbuɗa da zai manta hanyar ƙauyensu.
Wannan yi ne lokaci na farko a tarihin wannan kokowa da za a gwabza tsakanin mutum biyu sannan kuma da mutum ɗaya. Kuma duk da kasancewarsa sabo ne a filin kokowa.
Ɗan wasa mai falle biyu.
Mai falle biyu yake nufi?
Duk ɗan wasan da ya zama gwarzo a fagen wasanni kala biyu ya zama mai falle. Ɗan wasan ƙwallon gora a lokaci ɗaya juya ya zama ɗan kokawa kuma yake buga salo ɗaya.
Kai, wannan salon ya fi na kiraket ɗin ma.
Yalla tashi, tashi.
Alamu ya nuna cewa Bedi ya yi nasara, shi kenan Bedi ya yi nasara.
Idan kin ga ina daga miki kafa kina yin abin da kika ga dama, sai ke tunanin ban san abin da nake yi bane. Bari na tabbatar miki da cewa nan gidana ne kuma da iya magana ta ake aiki, ba magana wata ba.
Haciyar mata wace.
Kai, kowa ya fita. Ke ce ma, ke shi ɗin ɗan constituency na ne, kuma ya ta zaɓe abin dacewa, abin burgewa. Wani ɗan siyasa ne ya sami irin wannan sa'ar, samun irin wannan ƙaton sarki haka? Da akwai mazaje masu ƙuri'a a hannunsu sama da mutum 59,744. Me yasa? A kan me yasa zaki zaɓi wanda ko ƙuri'ar da zai kaɗa ma baya da ita? Ki sani a matsayina na ɗan siyasa ƙuri'a ta ta fiye min ƴata muhimmanci.
Yalla bai su Daraju, siyasar ka ita ce a sanka a zuciyarka. Kana da damar da zaka iya aikata dukkanin abin da kake so a kan siyasar ka. To haka ita ma tana da rayuwa, kuma tana da damar zaɓin wanda take. Kuma zuciyarta ta ga mai yanke mata wanda ta zaɓa.
A wasan jiya, ka ajiye ɗan wasan wanda ya samu nasarar cin zinari shida. Ka ɗauko wani ɗan ƙauye. Me dalilin da ya sa za ka yi haka, Naido? Na gaya ma dalilin da ya sa ka yi hakan. Saboda idan komai ya tafi ma daidai, kana son ya buga wasan ƙasa ne, mu kuma ka jingina da ɗan yankin mu.
Bira Badara da Fiti dukkanin su 'yan wasa na ne. Ina da damar zaɓin wanda nake so ya buga min wasa a cikin su. Kun gane?
Eh, mun san zaɓi naka ne, amma kuma kuɗaɗe mu muke haɗawa. Kaga tunda mu muke haɗa kuɗaɗe, ai dole ai mana bayani ko?
Me kuke magana ne akai? Ba ganin irin ƙwazon da nake bane yasa kuka ce za ku haɗa kwamitin haɗa kuɗaɗe ba? To dama kun yi hakan ne domin ku dinga yin abin da za ku juya ni?
In kenan Naidu, wato a yanzu dai kana nuna mana cewa Fedi ya fi Bira Badara ko? To ka san me? In dai kana so mu ci gaba da haɗa kuɗaɗe, dole sai dai ka samo ɗan wasa daga yankinmu.
Me wannan yake cewa ne haka?
Idan kuma hi ya yadda za a yi masa ID card ya zama ɗan wannan yankin, hi kenan ai.
Sam wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Fiddi ba zai yarda da haka ba.
To kaga ko ba za mu taɓa yadda ya wakilce mu ba. In dai ba zai zama ɗan yankin Biziyana garin ba, to alƙuran ba za mu yadda da shi ba.
Ka gane me nake nufi, mai girma Emele?
Daga wannan lokaci, Fedi ya zama mai wakiltar Bizaya da Garam, kuma na yadda za a yi min ID card na dawowa ɗan wannan yanki.
Magana da baki za a iya canja ta yi, sai dai a yi rubutu, shi kuma ya dangwala hannu. Ah, shi ne maka yadda.
Dama ba na gaya muku ba, tun da ya riga ya canja wasansa zai iya canja garinsa. Kuma na rantse muku wata rana har babarsa ma zai iya canjawa. Mutum ne shi mai mugun san kansa. Akan me za mu dinga damun kanmu a kansa?
Mu tafi labai.
Ya zama ɗan wasa mai wakiltar yankin kuto, amma Ya zama mai wakiltar jiha.
Ina, ba dai jiha ba, sai da ya zama mai wakiltar ƙasa.
Ya zama mai wakiltar ƙasa.
A san da mutanen Bijiya na Garam suka ce dole sai ya zama nasu kafin ya wakilce su. Shi kuma Gauri Nadi yana da wani shirin. Ya tura wasiƙar jayayya ne ga dukkanin wasu 'yan kokowa da suke a yankin wannan ƙasa.
Ka gaya wa ciyaman ɗin kokowa mai wakiltar Indiya, Randir Sosadiya, ya ce masa Indiya kan
Yallaɓai, yallaɓai, ya turo da takardar jayayya.
Takardar jayayya ta zo a sanda muke buƙatar ta, kuma daga wanda muke buƙatar ya yi jayayyar dama. Tabbas wannan cikakkiyar dama ce, dama ce da za mu yi amfani da ita wajen dawo da mutuncinmu da ya tuntsiran mana. Yanzu ne lokacin. Gawar na duba magana yake ba kawai, nuna kansa yake aikace. Tunda kuka ji da kansa ya turo takardar jayayya, to ina da tabbaci cewa ya samu ɗan wasan da shi kansa ya fi shi. Kana ji Fiddi, me yasa kake yanke hannunka? Ka bari mu gwada wasa da kai.
Yallaɓai, ina ba zan iya gwada ƙarfi da kai ba ai. Na ga ka tura takardar jayayya guri-guri, amma har yanzu babu wanda ya amsa.
Wanda ya karɓi jayayyar mu mutum ɗaya ne, Randir Sosediya. Dukkanin ɗalibin da ya koyar zinare yake ci, kuma dama na yi jayayyar dai shi ne. Kuma abin da na yi zaton zai yi shi ne abin da ya aikata. Hana kowa ya karɓi jayayyar mu, miƙo min takardar.
To, yallaɓai.
Ka zama zakaran 'yan kokawa Fide, yanzu ka wuce matakin jiha har ka tsallaka na tarayya. Ni kuma na a yanki, saboda haka daga yau na yadda cewa babu kamar ka. Abokina Fedi zai zama gwarzon gwaraza.
Ka bar wannan maganar, Bira Madra. Na san kawai ka ɗan kwalbe ne, ka je ya kwanta.
Al'umma maza da mata, kamar da ya saba faruwa da shekara, to wannan shekarar ma za a gwabza gasar ƙasa ne wacce ake kira da Wrestling National Championship. Gwabza wannan wasa za a sanar da wanda ya nasara. Dukkanin alamomi ne suna nuna cewa Bende shi ne wanda ya nasara zuwa zagayen kusa da na ƙarshe.
Na daɗe ina jin irin wannan ihu ana kiran suna na Fedi daga bakin mutanen yankin ƙauyenmu zuwa na Bijiya na Garam. Hatta daga bakin wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba ranar da ya faɗo daga saman dutse. A duk sanda muka gama leburancin mu muka je karɓar kuɗi, darajar wannan suna ce ta sa ake iya kallon mu har a iya biyan mu kuɗin rabin kuɗin aikin da muke yi. Ba wai a bamu. Hatta daga bakin kawo Suri a sanda ya zo zai mutu. Bayan ya tari gaban jirgi ya tsaya duk domin neman mafita. A halin yanzu ko kaɗan ba wannan ihun nake da buƙata ba. Shiru nake buƙata. Shiru nake so guri yayi na tsayin minti 2 ga waɗannan mutane da suka rasa ransu. Ko a lokacin da muke aikin leburanci, ka san me yasa nake zuwa na buga wasan ƙwallon gora? Saboda daga lokacin da na zo na fara wasa, gabaki ɗaya mutane suna mantawa daga ƙauyen da na fito, sun nuna min zallar ƙauna. Suna kallo na a matsayin ɗaya daga ciki. Wannan shine dalilin da yasa na yadda zan wakilci Bijiya na garan ma.
To amma Fedi, tun da kana da ƙauyen ka haka, me yasa baka gaya musu haka?
Ba na son na ƙara ba su zato ne, yallaɓai. A yanzu nasara nake son ba su. Nasarar da za ta zo musu a sanda ba su taɓa tsammanin ta ba. Shine burin da nake da shi guda ɗaya da nake son ya cika.
Iya wannan abin da kai ba zai baka nasara akan Fedi ba.
Ba iyakacinsa kenan ba, kai ƙara so, wannan fa yayi.
Da kyau.
Shi ma wannan ɗin bai isa ba.
Kai, waye kai? Waye kai?
Wane ne kai?
Ah!
Matuƙar kuna son ku yi nasara, ba maƙogwaro na za ku kama ba, ƙafar Fedi za ku kama. Munafiki, macuci, ba zan taɓa ƙyale ka ba, kai ne ka cutar da ni, ba zan taɓa rabuwa da kai ba, sai na illata ka.
Kai Bira Madara!
Fili ya gama cika, 'yan wasa sun gama hallara, haka ma masu kallo kowa ya zauna cikin tanadin ganin me zai faru. Wane ne wanda zai kai zagaye na ƙarshe a cikin waɗannan gwaraza?
Kyau da kyau Fedi.
Wai dalla me haka kake yi? Da wannan bawamagin salon naka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai nasara a kanka.
Da kyau Fedi, ka yi ƙoƙari kaji.
Da alamun wasa ya nuna kai tsaye cewa Fedi shi ne wanda zai nasara, domin a yanzu ya ɗora maki 2 ga alƙalin wasa nan kuma yana ba tabbata cewa Fedi shi ne wanda ya nasara.
Fedi, kwanta kada ka tashi. Ka kwanta mana Fedi. Ka kwanta kada ka tashi Fedi.
Kada ka samu damuwa yallaɓai. Ɗan ƙaramin ciwo ne kawai. Tashi mu je kawai.
Fedi, ka saurara kai.
Kada ka dami yallaɓai, ba matsala ba.
Kai Fedi, Fedi.
Malam Fedi, kana buƙatar ka samu hutu.
Hutu, wane irin hutu kuma? Wasan ƙarshe fa zan buga. Ka gaya masa yallaɓai.
Fedi.
Final zan buga likita.
Ka kwantar da hankalinka Fedi. Calm down. Ƙafarka ta dama ta samu matsala.
Ba za ka iya komai ba saboda ta yi dameji. Kana ɗauke da ciwo da ita ne na tsayin lokaci, wanda shi ciwon a hankali ya dinga cin ƙafarka har ya zo lokacin da ya nemi lalata ma ƙafa. Hakan ne yasa ka rasa ƙarfi ta wannan gefen ƙafa. Don haka kana buƙatar a yi ma aiki. Bayan wannan kuma ka sani wannan ciwo ne mai haɗari. Ka ma yi sa'a da kai har wannan dogon lokacin, kuma dole sai ka bi a hankali. Saboda haka ka yi haƙuri, ba za ka iya wasan kokowa ba yanzu. You are unfit for the game.
Me kake nufi ba zan iya buga wasa ba, likita? Me wannan likitan yake faɗa ne, yallaɓai? Kamar ya ba zan iya buga wasa ba, me kake nufi kenan? Yallaɓai, bari mu nuna masa, bari mu nuna masa cewa zan iya bugawa. Zo, zo, zo mi kokowa, yallaɓai, mi kokowa. Zan nuna ma cewa ni zan iya buga wasa. Lafiya ta ƙalau, zan iya bugawa. Yallaɓai, ka taya ni mu nuna masa cewa zan iya buga wasan nan. Taya hankali na zai kwanta, likita? Bayan gwagwarmayar da ya ce ne zo wasan ƙarshe, ka gaya mai, ka gaya masa zan iya, zan iya, na tabbatar ma da zan iya, zan yi nasara. Ina ce ma zan iya.
Wannan shirman ya isa haka. Har zuwa yaushe ne kake so hakan ya ci gaba? Baka san da cewa yau kwana 3 kenan da wucewar ranar final ɗin ba? Tsayin kwana 3 kai gaba ɗaya kana a cikin dogon suma.
Malam Naidu, ko ya yadda ko bai yadda ba, magana gaskiya ita ce ba zai iya buga wasa ba, zai fi kyau ku kula da lafiyarsa.
Yallaɓai, ƙyale ni.
Bayan ya riga ya rasa kafarsa sai me kuma?
Ba ba ka bane, yallaɓai.
Ka sa ni na yi wannan doguwar tafiyar ne kana bani wannan labarin wanda a ƙarshen sa ba rashin nasara ne. Ta yaya mutumin da ƙarshen sa baya iya buga wasa kowa zai ce shi yake so?
To ai baka gama jin labarin ba, yallaɓai.
Sa kawo min shayi. Duk da rashin nasarar da ya yi.
Rashin nasara? Wa ya gaya ma? Idan da a ce rashin nasara yayi, da kai ma ba za ka yi wannan dogon tafiyar don jin labarinsa.
Ku je tare da Manikam. Amaran, kai ka biyo ni. A tsakiyar hanya suka zo suka daki mota ta, kaji wani rashin kunya. A zuciyar Delhi, in sauke tagata sai ga ruwan alburusai. A zuciyata ina jin murya tana rangaraya an gama. Na haɗu da mutuwa kusa da kusa. A koda yaushe kana gefe na, amma ban da wannan rana. Na ɗauka ka haɗa hannu da sadanan ne sannan ka. Na yi tunanin haka na daƙiƙa ɗaya.
Amma cewa fa kake yi ni ɗanka ne.
Nan fa Delhi ce ɗana. ‘Ya'ya sun kashe babanni, shaƙiƙai sun kashe juna don ƙwatar karaga. Tun lokacin Mugalawa wannan abu ke faruwa. Delhi na ɗauke da wannan tsohuwar tsinuwar, sai da ni na yi kuskure. Na zo majami'a ne domin neman gafara, inda na roƙi ka da ba za ka ɗauke ni da gaske ba.
Amma yanzu kana da yadda a kaina ko har yanzu kana zargina?
Me kuma kake so na ce sai na dafa kafafunka ne tukunna? Ni komai ya wuce a wajena. Kai ba za ka iya mancewa ba?
Amaran, Amaran, wai kanina ne ya bata maka zargin ka yayi? Kaga, dan ni ka yafe masa. Ko yaushe aka yake zai gayyace kai zuwa liyafar abinci kala-kala, a gefe kuma ga ɗan turusu. To yaya muka iya? Kai haƙuri, taho mu je. Kai taso mana ka taho mu je da Allah. Amaran, shin ko kana taɓa tunani akan babanka? Ka kuwa san wani ne ya harbe shi?
Eh, Cin Navar ya gaya mu. A ranar jana'izar babana ya gaya mu. Ya ce mu an kuskure babana ne a matsayin ɗan sanda.
Mutuwar babanka fa ba tsautsayi ba ne. Shaktibel ya san ba ɗan sanda ba ne amma ya harbe shi.
Ya san ba ɗan sanda ba ne?
Sai fa bayan ya ga jarida ta zamo ta ƙasan ƙofa. Na ce masa fa wannan mai kawo jarida ne fa ba 'yan sanda ba ne. Kawai ya ɗago bindiga, ya saki harbi. Daram!
Ni kuma ƙaramin yaro ne? Waɗannan cakuletan fa.
Jiri ne yake kama ka idan sigan ka ya ƙasa.
To wannan sabuwa ce? Tawa ce wai?
To da tawa.
Sai ka ce wani tauraron fim bisar kafa 15,000. Tsaunuka masu hazo, yanayi mai sanyin tsiya. Ni kaina da ƙyar zan yi numfashi bare ke mai asma. Na yi kenan idan wani abu ya same ki.
To kada ka ji.
Ba fa tafiya hutu zan yi ba. Kin yi alkawari za ki ziyarci tsaunin Kailash. Dole na cika miki.
Wani abu bai kwanta mun ba, kar ka ji yanzu.
Idan na dawo, zan biya duk wani bashi har da ruwa.
Ka dawo sai ka biya.
Kai Shaktibel.
Aha.
Yawwa, kawo wannan na riƙe.
A'a, kai. Kai. Me yasa kuma muka tsaya a nan wajen?
Wayo, ba zan iya riƙewa ba ne.
Ya aka yi kaluwa kuma yasa kana so kai a cawi?
Harbe shi!
Ɗana.
Ba zai dawo ba.
Har abada.
Kangara da 'yar nan gaskiya ba ki yi kyau sosai sosai a'a.
Za ki je Mumbai tare da ita ne ko za ki biyo ni mu tafi?
Cinnabar fa.
Gare ki ni ne kaɗai Adam.
Tuntuɓe yayi ya faɗa daga saman tsauni. Gaskiya kenan. Kuma mun kasa samo gawarsa, kuma ɗin ba iyawa za ku yi ba.
Gashi ku tambaye shi, gashi a sama, ka gaya musu. Ni ban da asar da zan ba su, kai ka gaya musu.
Wannan shine abin da ya faru da Cinnabar. Kai! Ni na hanka da shi ƙasa. Ni ne sanadiyya. Me za ku yi a kai? Eh? Kun gane? Ni ne nan da sheƙe Shaktivel. Ni ne. Shaktivel ya kau. Daga yau ni ne Rangaraye Shaktivel.
Bayan shekaru 2.
Malaman Buddanci na Nepal sun ceci rayuwata, sun yi min jinya na warware a cikin shekaru 2. Sun maido min da ƙwarin gwiwata tare da bani horaswa a Caskale. Amma ba zan iya zama ɗaya daga cikinsu ba. Tunanina na cike da Jiva da kuma Mangai.
Ana keshe?
Kawu, ka yi kiwata kuwa?
Ka tuna yanzu shekara 3 kenan tunda auren ya ƙare.
Yi murmushi.
Ko ka manta ne?
Yanzu kan ya isa. Ki ce masa ya haƙura da ni, ya kamata ku haƙura da ni. Wahalatawa ta isa haka.
Kaluwa! Kaluwa! Kaluwa, Shaktivel fa ya dawo garin nan. Kana fahimtar abin da nake faɗa kuwa? Ya dawo yana raye. Yanzu ya za mu yi? Me zai faru gare mu?
Alo?
Ambaraj ya dai?
Waye ne ke magana?
Ambaraj, baka ji labari ba ne?
Wannan wani bazancin ne?
Na ji an ce kwanaki kalilan ne suka rage ma, za waje ka ba. Ambaraj, wai ka mutu ne?
Wace ganiyar? Waye ya mutu din?
Shaktivel, cin labarin da na sani. Shekara 2 kenan da ba a san inda yake ba. Jita-jitar dai ita ce ya mutu a Nepal. Kanya, sakare kuma ya gada mafaɗa yake, mai yiwuwa ne fatalwa suka gani.
Kai Kaluwa, ka ɗauko jirgi ka taho zuwa garinmu, ina nan ina jiran ka, ka gane ko?
Yanzu yanzu wai?
Eh? Yanzu yanzu mana, abu ne na ujula kai.
Ina ne zaka je?
Kanin kafa ya dawo.
Maza mu je mu je mu je. Manikam ne fa yace na harbe ka. Ina da wani zaɓin ne? Ka yi min aikin gafara.
Ina ji ba.
Tana ƙarƙashin kulawar Sibaguru ne.
Ta yi aka yi kiraye kuma ya ma san inda muke, amma mu san ba ma da sanin daga ta ina ne zai farmake mu. Lallai ka tura mutanenmu su nemo shi, dole ne a shege shi.
Ka tilasta ni kuma na yi so ɗaya. Ba zan iya sake yi ba kuma. Ba zan iya ba.
Amaran, kai fa baka san wannan ƙanin nawa sosai ba ne.
Na riga da na tura Patros tare da wasu mutane. Na san inda Shaktivel zai tunkara. Patros zai dakunce shi a can. Ka gane?
O, ka tura shi. Da kyau.
Idan muka hau jirgin ƙasa na safe zuwa Tirunelveli, daga can za mu iya tuƙa mota zuwa Tiruchendur.
Kaluwa, kada ka juya baya ko kai wata tambaya. Ka koma zuwa motar mu kamar kamance wani abu. Ku kunna fitilun mota sannan ku gaya mu mutum nawa ne a cikin waɗancan tasi ɗin. Ku tafi sannan ku dawo bayan mintuna 15. Unni kai ma ku je tare.
Ni ma wai?
Banda magana kawai je.
Motocin tasi biyu da mutane 8 zuwa 10.
Da ka sani da baka dawo ba. Kowa fana da lokacinsa. Kai naka lokacin ya riga ya wuce.
Ina Amaran?
Ni ga na yi. Patros na kan jira falli. Da kyau Cinnabar.
Yayin da Manikam ya dawo daga Nepal, shine ya ce wa ambaliyar kankara ta yi sanadiyar ka mutu. Jiva tana jin wannan labari sai ta sha kuma Manikam tana jijjiga shi. Tana ihu tana me kuka yi wa mijina, tana ƙoƙarin dukansa. Shine Manikam ya ɗaga hannu ya mare ta. Ta ɗauki mota ta fita zuwa ofishin 'yan sanda na Dabiri. Su ku a can suka ƙi shigar da wannan shari'a. Amma hakan bai sa Jiva ta sare ba. Ku buɗe bincike, lallai lallai ku dawo min da mijina gida. Haka ta maimaita wannan magana, amma ba wanda ya saurare ta. Gaba ɗaya ranar bata ci abinci ba. A lokacin wajajen ƙarfe 9 ne na dare, sai Bakuru ne kaɗai shawo kanta ta bar ofishin 'yan sandan. Ya ma sunan wannan wajen? Sun zo nan daidai shatale ta nan duwarka. Kwatsam kawai sai ga babbar mota ta bujuro.
Haka ta zo da gudu ta yi karo da abin hawansu. Motar da suke ciki ta wuntsula. Nan take Sibaguru ya karya a hannu, ita kuma Jima ta bugu a ka.
Wani abu bai kwanta mun ba, kar ka ji yanzu.
A asibiti ma cewa suka yi ta yi sa'a da ta rai.
Idan na dawo zan biya duk wani bashi har da ruwa.
Ka sanya mata albarkarka.
Kai, iye.
Jina nake gaba ɗaya bana da wani amfani. Kasancewar na kasa cetanta.
Jiba.
Waye kai?
Yanzu baki tuna ni ba? Ni ne Shakti Bel, Shakti Bel ne, Shakti Bel. Mene ne suka yi miki haka? Da ban mutuwa ne ba da wannan. Ni, Jiba, tsaya Jiba, Jiba, tsaya, ƙaunata, ƙaunata. Sai da na samu watanni 3 tukuna, kan na dawo hayyacina, wata 8 kuma kan na warke. A tafiyata ta farko, haka ne ta faɗuwa. Tunaninki ne ya ƙarfafa min rayuwata. Jiba ke ce fa, ke ce Jiba. Kika dawo da ni daga duniyar matattu. Ki tsaya, ki dakata Jiba. Tsaya don Allah. Ke ce mace ɗaya tilo a duniya da ta taɓa ɗaga hannu ta mare ni. Kinga, zo ki sake marin nawa. Sake in kina so, ki mare ni. Kin ji Jiba?
Ka sake ni Na ce ka sake ni.
Jiba.
Idan ka sake ka zo kusa da ni sai na kashe ka.
Za ki iya kashe ni ma. Ni mijinki ne.
Ka daina bi na fa. In ba haka ba zan yi maka ihu.
Shikenan, shikenan, iya haƙuri.
Ka samu labarin Petros kuwa? Yanzu yaya za mu yi? Ni da kai ne fa kaɗai muka rage a raye. Menene shirinmu kuma?
Gaya mun me kake tunani?
Idan ya zo nan tsakanin ni da shi ɗaya daga cikinmu ne kaɗai zai rayu.
Kuma zai zama da kai ne ba? Eh?
Abin shine kada ma ya sa kafan shi a nan.
Kina roƙon neman gafara ne? Kin aikata zunubai da yawa ne haka fice ma kada ki juyo.
Ƙwarai, tabbas na yi zunubi. Ka damƙa min nauyi da amana na kare Indirani, amma wannan tsohuwar sai dai ta sa ka ƙasa a gwiwa.
Ta yaya? Indirani ya take?
Komai ya watse, kuma a kan lamarinta ne. Nake zaune a nan ina addu'a. Ba wanda ba zai taɓa iya cutar da kai. Uwa Mary ba za ta taɓa yada ni ba. Har abada.
Cinnabar ya kashe mu babana. Sai kuma ne ƙoƙarin kashe shi. A nan waye jarumi waye tantiri?
Cinnabar shi ne cece ni daga wancan kwatamin.
Ketawa ce, to ai dama ƙanwata Chandra ya je nema.
A cikin kejin zinari.
A madadin Chandra shine ya samo ki fa.
Kai kuma sai ka zo. Kai barazanar mai da ni wancan.
Tun a sa'ad da na so maganin ki na ji cewar ketawa ce.
Sannan ka kama ni ka kulle.
Ke din na ai da ni kika dace ba wai da shi ba. Ba ɗauke ki nayi ba. Shine ai ya ɗauke ki daga gare ni.
Wai me yasa ne kullum ku maza kuke bautar da mu mata mu rasa kima?
Ke a gare shi kawai baki wuci wata tsintacciyar riba ba.
Yanzu me zai Me?
Yanzu? To me kuma? Sai me a yanzu? Imana sheke Shaktibel ne ko shi ya sheke ni? Shikenan fa.
Na ɗauka ka sauya.
Na sauya mana.
Na ɗauka
Yanzu ni ne rangara ya Shaktibel.
Na ɗauka cewa.
Ni fa ina yin abin da koda shi ne da kansa abin da zai yi kenan. Saboda haka gurbin mutum ɗaya daga cikinmu ne kawai akwai. Imma shi ne ko ni. Waye kike so? Shi kike so ba? To je ki. Idan shi kike so kar ki zauna a nan ki je kawai. Ki je nace.
Ta yaya zan iya to? Dodo gaba ɗaya ya gaba kartata. Ina zan je ɗin?
To ki mai da wannan dodon izuwa mutum. Ki zauna tare da ni har abada. Kin ji?
Ana ta raɗe raɗin cewa fatalwa na yawo a gari. Shin ka gan shi kuwa? Ko kuma kai ne fatalwa?
Ƙafafuna ai gasu a doron ƙasa. Ya rage gare ka ka ɗauke da fatalwa ko kuma mutum.
Ina mani kam, bashin tsakaninka da Bitrus kaɗai ka fanshe.
Kada ka damu akan bashi na. Me kake so?
Ni ina da ɗan haɗama. Duka nake so. Ina son Shaktiben, ina son Amaran, ina son Manikam. Sadanand, to, a wannan akwai sarƙaƙiya. Shi gan ma yake da mutuwa. Ina sa abokan harƙalarka da ke cikin gwamnati. Jami'an 'yan sanda ne, 'yan siyasa ne, ma'aikatan hukumomi, alƙalai. Duka ina son sunayensu. Lambobin asusu da makon daddaki. Me kake buƙata?
Sa'o'i 48.
Na amince ba.
Wasa fa mai haɗari kake bugawa. Yarjejeniya kake kullawa da sheda.
Stan, ka san me manoma suke idan gonar masara ta kama da wuta?
Cinna wuta suke ta ɗaya ɓangaren.
Wuta ke kashe wuta. Mun kunna Shaktibel wuta. Daga nan za mu kunna Amaran wuta, sai kuma mu shantake mu sha kallo.
Me za mu yi akan Amaran? Gaya mun. Shaktivel shi ma ya dawo.
Kamanci da komai kawai. Gashi kasuwancin kana tafiya da kyau a Mumbai.
Ranu fa ƙanina ne, ba ƙaninka ba. Ina Shaktivel yake?
Ai ina ganin ka.
Ƙanina.
Amma kai ba ka iya gani na. Eh, ƙwarai ƙaninka ne. Na dawo daga tsaunuka domin kai. Na dawo. Ka shirya. Ka sanar da Amaran ma.
Shaktivel.
Ka ce masa shi ma ya shirya.
Ƙanina. Amaran, ka tsaya ka saurari da kyau, ka ji ko? Abin da kawai za mu yi shine, to ina jin ka. Eh mana, yi magana. Kaga kana ji, ni ba wani gane-ganen da nake. Idan kai baka tsoron mutuwa, ni dai ina tsoron ta.
Tsallaka ta can.
Ƙanina.
Kada ka wani kiran ƙaninka.
Ni ne fa na raɗa ma suna.
Na sani, eh, na san wannan.
Babar fa jirgin ƙasa ta mutu.
Tsallaka na ce maka.
Ina wajen yayin da 'yan sanda suka tambaye ni sunanka.
To sai ka ce ni.
A nan wajen nan take na sanya maka Rangaraya Shaktivel.
Kai ne mai hannu a hatsarin jiba? Kai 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 kai, ta yaya har zaka iya sanya kanka ka kashe ƙaninka ɗaya tilo? Ka koyar da ni mana, domin ina so na sheƙe ka, ka koya min nima.
Wani shaidani ne a jikina, wani shaidani.
Ni san wannan bai dame ni ba.
Shaidanin yana jin haushi, yana jin tsoro kuma yana kici a kanka.
To ka ɗau shaidanin ku fara tare.
Har zuwa yaushe zai ci gaba da kasancewa a bautace? So yake zama shine shugaba.
Inda ka tambaye ni da na baka, da na baka da ka tambaye ni me za ka tambaye ni ba.
Kullum ina addu'a ga Ubangiji, amma a koda yaushe kai ne yake sanyawa albarka.
To Ubangiji bai ce kar kashe ɗan wanka ba? Ko Ubangiji bai ce kar kashe ɗan wanka ba ne? Eh.
Karka ya kashe Tibet.
Mene?
Karka yi. Kanina, kada ka zamo iri na.
Har kai zaka wani ban shawara?
Ba za ka iya bacci ba. Annobantuwa za ka yi da tsarguwa.
Tsoro kake ji ne? Zan ƙirga uku tukunna kafin nan sai na hankara ka, ka gane? Ce ne na shirya ka yi girgen ka. Eh ƙwarai, ni ne nan Rangara ya Shaktivel. Tabbas ɗaya.
Me kake a Goa?
Da rijistan gari na aida ka tura musu sako.
Ina cin Navar, me ya faru da Manikam? Ka bani amsa mana.
Me yasa an Manikam?
Kenan ni ne na gaba. Amaran kuke nema? Ina ci kaga abin da kake tilasta ni na yi. Eh? Ba ka gani ne? Me yasa ka zaɓi tsagin Shaktivel? Ba tare muka girma ba ni da kai?
Ni ne Roya fa.
Me kuke so?
Yau jiragen barin ƙasa huɗu ne za su bar Goa. Za ka iya hawa kowanne zuwa London, Dubai ko ma South Africa. Ko kuma za a iya kama ka ta ji sama.
Ka je kan gundarin magana.
Wasan ka ya zo ƙarshe, amma sabuwar ƙofa ta buɗe ma. Ka zamo shaidan jiha, ka ba mu bayanan da muke nema, mu kuma za mu baka sabuwar rayuwa. Za mu share duk abin da kai a baya, mu tarar da kai a sabon birni da sabuwar shaidayya. Za mu baka sabuwar rayuwa. Gwamnati ta baka tabbacin wannan.
A wannan karo lallai kada ya sha.
Ki ɗau ƙaramar jaka da 'yan wasu kayayyakin sawa. Tafiya za mu yi.
Ina za mu je?
Zan faɗa miki a hanya. Ya can ma. Ka tanadar mun duka tikitan barin ƙasa daga Goa a yau da wayar. Eh, kada ka damu samsam. Ba fita zan yi ba.
Halo?
Halo?
Kaga kawai, ka yi abin da na ce ma. A ɓangare ɗaya 'yan sanda, ɗaya ɓangaren Cinabar suna so in ma su kama ni ko kuma su maida ni shaida na jiha.
Shaidan jiha kuma? To me ka gaya musu ɗin?
Idan kina so ki ji ki biyo ni.
To wace ƙasar kuke jira ku kira mana?
Motar 'yan sanda ce ta zo.
Ku dakata, ku dakata tukunna. Ku bari su tafi. Kira yanzu. Boom!
Amaran fa yana raye, yana raye, yana raye. Mun kaɗe mun samu matsala. Mu je sauri.
Sa'o'inka 48 sun ƙare. Kai, ku daga.
Waye shi? Ka kai shi asibiti mana.
Magauta gari shi duk gari, ba zai kai labari ba.
To amma, a yi mishi jinya mana a gidan tsaro da tsaron gwamnati, ba nan ba a cikin ɗakin ka.
Ba wani gidan tsaro da ke da tsaron da kike tunani.
Jai, ni fa likitar yara ce.
Alfarma ta ƙarshe, don Allah.
Kwantar da hankali nutsu.
Gocewar kafaɗa juya da Allah.
Idan ya ya gama kusa da juna haka, harbe ni zai a karan bata ko kuma ke ya sake ki.
Ba lallai ba.
Me yasa?
To ai mun riga da ba ma tare. Dama su mutanen kirki ai da wuri Allah yake ɗauke su. Kamar uba yake a wajena. Ina yarinya na taɓa samun kaina a tsakar musayar wuta. A nan na rasa babana da kuma yayana. Shi ne macecina. Ya kai ni zuwa asibiti. Ya nemi ‘'yar uwarsa, Sista Mary, akan ta kula da ni.
Oh, amma ɗan dakata tukuna. Na me za a yi?
Zan gaya maka.
Ki dai so magaya mu. Na me?
Nan da nan za ka yi bacci.
Ina son tambayan ki wani muhimmin abu. Me ke faruwa? Amma sunan ki Chandra ne. Eh? Chandra ne sunan da iyayenki suka sa miki. Chandra. Ha? Me sunan yayanki? Sunansa Amaran ne. Ke ce Chandra. Asalin Chandra gasken. Eh?
Amaran! Amaran! Ka san inda Amaran yake? Ka san yayana? Ka san inda yayana yake? Ka sani? Kalle ni, yana raye? Yana raye? Amaran gida yana raye?
Chandra.
Eh, Chandra ce. Yana raye? Ka kalle ni.
Za ka gani da kake, ka gani?
Waye a nan?
Tsaya.
Kaka.
Ga su nan sun ina.
Zo ta nan.
A yau Shaktivel zai sheka, haka zalika kai ma. Dare ɗaya, Diwali biyu.
Kana manya-manyan kurakurai guda biyu. Ɗaya daga cikinsu, Shaktivel.
Kana nan kalau?
Kin tuna wajen da a can babanku ya mutu? To canza ne. Ki faɗa wa Rufa.
Kai buɗe ƙofar nan.
Amaran, idan har yanzu kana raye sannan kuma kana da zarra, ka zo zuwa Lalrang, wajen da kuke raba jaridu, kuma wajen da babanka ya mutu. Ina nan wajen ina jiran ka.
Da ma dai baka dawo ba.
Ina da cakwaki da zan warware ne. Alburushin da ka ajiye a cikina ne, na zo na dawo ma da shi. Ba za a iya yafe ma ba kan abin da ka yi. Na rasa komai, na yi asara.
Ka san me ka ɗauke daga gare ni?
Mene?
Babana. Kar ka taɓa magana akan asara.
Sau da yawa ina ganin mutuwa kusa da kusa. Gijin mutuwa tsohon aboki ne.
Na sani. Dama ka taɓa amfani da ni a matsayin garkuwarka. Bayan ka harbe mun babana.
Na harbe shi. Mani kam ne ya gaya ma haka?
Eh, ƙwarai.
Ya ce ni na harbe babanka?
Ba mani kam kaɗai ba, kuma ma haka ya faɗa.
Kai a ganin ka me yasa suka faɗa haka?
Saboda kai ka harbe shi mana. Kenan wai, ba kai ba ne? Ba ka harbe shi ba? Ba kai ka kashe shi ba? Kai ne ba?
A'a, kai sakaran banza kawai.
Wai, kenan duk wani abin ni aka kada kai mun ƙarya. Kar ka sai ka mun ƙarya. Kai ne ba? Kai ne ba? Kai ne?
Ni kan mu je.
Kai, Stan.
Kana nan wuta! Yahaya? Da gaske kai ne? Ni ce fa, Chandra ce. Chandra ka ce, ka jira ni a nan, gani nan zuwa.
Kai, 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 kai. Sauri zo, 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 zo na sauri, sauri.
Amaran.
Wannan ne Amaran ɗita? Me yasa haka ya faru da shi? Amaran, kar ka tafi. Kaji, dan Allah, kar ka tafi yaya. Dan Allah kada ka tafi ka bar ni.
Da fari, gijin mutuwa ya ɗauke mun innata. Daga nan, ya ɗauke mun Amaran, yaro na da na yi renansa. Ya ɗauke mun dukkan wani mutum da yake da kusanci da ni. Amma ya bar ɗaya kawai, Jivata. Na gaya masa da kyau cewa sai bayan ba ita zai iya ɗauke ni. Na ce masa ya yi tafiyarsa.
Girban farko! Girban farko! Girban farko! Girban farko! Girban farko! Girban farko! Hey! Kaka ga girban farko nan! Girban farko kaka! Wannan baiko ne, ka ji shi kaka.
Kai, ya jarabawar lissafin naku, ka ku yi ƙoƙari?
Eh, na yi ƙoƙari.
Kar ka wani cika baki, in sakamako ya fito ai za mu sani.
Kai!
Shaktivel!
Kai Shaktivel, ka ce kowa ya zo ya ci abinci.
Na ji ta ce kai Shaktivel. Wato jikanmu. Hatta yanzu ma ba ta iya tuna sunana. Amma dai har yanzu Jiva ta ce. Wannan ya ishe ni.